Ya rasa abin da ka yi mamaki. Don Allah ji wani irin yadda ya ce zai ba da gudunmawa harka ta ilimi, zai ba da gudunmawa harka ta lafiya, zai ba da gudunmawa harka ta tsaro, zai ba da gudunmawa harka ta harkokin more rayuwa. Ko guda a yi a ƙari babu, ko guda. Yanzu za ka taho ka ce yanzu bari ka ɗauko Najeriya da 1999 zuwa 2026 ake yanzu ko? 1999 shugabannin Najeriya ka cewa matsala ta ilimi za su ba su priority, za su inganta harka ta ilimi. An inganta shi? Tun 1999 aka magana harka ta lafiya. In ka zo asibiti mun ka gani, ko jaki bai kamata a kwanta suwa wata asibiti ba, balle ɗan adam. Jaki dai wanga jaki, wallahi bai kamata a kwantar da shi bisa wani gadon asibiti ba a cikin jihohinmu. Tun 1999 to date babu wani abu za a iya cewa ɓangaren lafiya an sami. Tun 1999 zamanin Obasanjo aka cewa za a gyara wutar lantarki, an gyara? An gyara. Yau kusan kwanan mu biyu cikin na uku ake shi ya gaba a samu ta awa 5 ba. Kuma har shugaban shi tunani, iyaka tunani ne ana na ana gyara. Haka gwamnoni ka hawa, duk gwamnonin gana mu, Sokoto, Kebbi, Zamfara da sauransu, a zaɓe mu, wallahi za mu kawo tsaro, za mu kawo kaza. Annabi ya ce wala duk wanda ya nemi wanga mulki haka na Allah ya ƙyale shi da shi, ya hau ya dambali. Ka rasa wai shugabannin gana mu mika damun su, ina na ka damu ba matsalar roƙon abin hankali ido ruhe. In yana bi ɗan mulki to da kowa yana iya ɓatawa don mi? Don ya samu wannan kujera. Shi abin da ya ɗauka kujerar za ta biya mai buƙatu ne. Na uku, manzo Allah ce wa in u'titaha, in an ka baka ita an gairi mas'alatin, ba tare da ka roƙa ba, to in ta alaiha Allah zai baka agazo. Wani lokaci sai ka cewa babu wanda ya shugabanci Najeriya illa shi. Yayi mulkin ya ƙare ke tambaɗi lalaci. Titi ƙwara guda Najeriya, arewacin Najeriya baka da wanda za a cewa ga Buhari ya fara shi da farko har ƙarshe ya ƙare. Babu. Duk da Abuja zuwa Kaduna da Kaduna zuwa Kano ba ƙare ba, har yanzu yana nan ba isowa ba. Kuma shi babban aikin da aka gare mu arewa wannan an kai. Don mi? Saboda haɗari ne. Shi yasa annabi yake cewa amma in yana akai ne kam fa ni'mal murdi'a, madalla mai ba da mama, sadda yaro jariri uwa ce ta haihu tana da wadata, in yana shan nono za ka gane shi a'a lukui lukui, jikin nan kamar bai kwanci ga ƙasa. Haka in kaga gwamna saboda can kayan daɗi har aza walƙiya yake, aza haka kwailin ne ba kwailin na ba, lemu da ayaba na da naman kaji naku da shi da ɗiya ne da yaran gida ne, aza haka duka kajin turawa ne. Kun gane ko? Annabi ka samu da stati ta to cikin mutane inda an kai mata guga ɗinan da nan za ta yagewa da sama har ƙasa take ci. Shi masu ƙararrar gwamnati na. Kun gane ko? To wannan daga ciki kenan. Sai malamai suka ce wannan yana daga cikin dalilan su cewa ba wasu suka ce ba a neman shugabanci saboda waɗannan hadisan. Ce a ga hadisin Usman ibn As nan, Usman ibn Abil As ya nemi shugabanci, annabi ya tabbatar masa. Wasu suka ce a'a, akwai bambanci tsakanin al'imara da al'imama. Kun gane ko? Sun ka ce shugabanci kenan a shekara ɗaya ɗan liman, amma ba ka iya cewa sai ka haito ka nemi mi gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko House representative a gari ko al'ummar yanki sun ka ce wane ya cancanci mu tsaye sai sun karɓi hannunka wannan, to Allah zai taimake ka insha Allah ta'ala. Wasu malamai suka ce akan wannan, suka ce akwai bambanci tsakanin su. Kun gane ko? Wasu malamai suka ce amma kuma akwai lokacin da lalle babu illa da mutum ya hito takarar gwamnan ko shugaban ƙasa komi. Don mi? Idza talabaha wa huwa ahqqun nas biha. In kan neme ta a lokacin da kan neme ta ka cancanta da ita, duk gari an tabbatar da ka kowa, to babu illa ka biɗe ta mana. Ba Usman bin al-As ɗaya fara mi ba neman shugabanci ba, Annabi Yusuf ma ya nemi shugabanci. Ya ne ya ci iskan ma al-Aziz ɗinsu, yace ij'alni ala khaza'in al-ard ko yace don Allah ya kai abin nan sarkin garinmu, ka sanya ni a kamin mai kula da tattalin arzikin ƙasa. Kun gane ko? Khaza'in al-ard, sai ce inni hafizun, don ni mutum ne mai amana kuma alimin kuma mai ilimi. Ke ka kenan akwai shugabanci yana buƙatar abubuwa guda biyu. Na farko ya zan kana da amana, kana da wa, kana da ilimi.
Ko kana da amana baka da ilimi, bai kamata ka jagoranci al'umma ba. Ko kana da ilimi baka da amana, bai kamata ka jagoranci al'umma ba. Annabi Yusuf, malamai suka ce ganin yayi shugabancin da ya shahi abin nan harkar economy ne na ƙasar su yayi ƙasa, kuma abin da ya kawo wannan matsala din, waɗanda an riƙe ba su ibada amana abin. Sai ce don Allah a bashi, shi zai riƙe amana. Inni hafizun alimun, ni ne ina da amana, zan iya riƙe ma al'umma haƙƙinsu. Ni ɗin nan ina da ilimin iya jagoranci akan abin da shahi harka ta kuɗi. Kuma an karanta Annabi Yusuf kuma ya ba da ma'ana. Dan kai ma in ka san ka kowa cancanta, babu illa kai. Kun gane ko? Babu illa ka nema. To fa inna talabahu yakunu abina hada bi manzilati tanbihi. Nan kamar ya kasance ce mu shugabanni ne haka cewa ku zaɓi ire-iren mu suna hidacewa. Kamar irin yanzu Najeriya a ce misali, ka san tsakani da Allah shugaban ƙasa yau Najeriya na buƙatar shugaban ƙasa tsakani da Allah mai quality guda uku. Na farko, mai ƙarfi, mai lafiya. Na biyu, mai amana. Na uku, mai ilimi. Waɗannan ɗaya an ka same su, an ci nasara. Saboda Najeriya dai ba ta iya, tsoho bai iya kawo wani abu Najeriya, sai dai mai hankuri haka nan duka. Tsoho bai iya wani abu, ko ga duniya ya tashi aiki. Jama'a, ku dubi wani tunani ga 'yan Najeriya. Yanzu shekara nawa an ka ɗiban ma ma'aikacin gwamnati in yana cikin sabis? 35, ko kuma shekaru na nawa na haihuwa? 60. To don me an ka ce in ka kai shekara 60 ka aje aiki? Saboda ka kasa. To don me mutum ya kasa hadda aikin gwamnati ya ritaya an kore, gwamnati ta tabbatar da bai da unhwani gare ta, amma kuma shi zai hitowa takara da shekara 80 kuma a miƙa mai mutum miliyan 200 jagorance su? Nan wani department na kake riƙe da shi a ma'aikatar ku, department ko unit ma kake riƙe da shi, an ka ce shekara 60 baka iya riƙo nai, amma kuma ka kai 80 kuma an ka miƙa ma ƙasa gaba ɗaya. Don Allah, ko waɗanda ne wanga suna da hankali? Ku dawo kuna mutane kuka. Eh, ku ɗauko 'yan 80 wanda ko hitsari ya jiya bai riƙe shi. Duk 'yan takara ga 'yan 80 nan, ban cire ko mutum guda ba. Kun ga akwai matsala ko babu? To kuma ga amana tsakani da Allah, wane ne ya suna amana cikinsu? Wane na adda sunan kuna da gaskiya tsakaninku da Allah yana da amana? To kuma mai ta kuka. To ingantaccen ilimi wa? Eh, ina dama yake? Akwai ɗan takarar da ko da an ka bincika sakandaren da ya ce ya ƙare, eh, ko da ya ƙare ke ta ba a koyi ta ba. Shekarar da ya ce ya ƙare ta, to shekarar nan ba a ƙirƙirar makarantar ba, kuma cike ya ƙare. Akwai matsala ko babu? To sai in ka san kana da amana, in ji waɗansu malamai. Kun gane ko? Abu na biyu, wannan hadisi na karantar da mu ashe nasabul a'imma ila walil amr. Ashe sanya shugaba to ga walil amr yake. Kamar misali a ce yanzu wa walil amr a Sokoto, gwamna. To kamata yayi duk wani shugabanci za a ba su a jihar Sokoto ya zamanto ga hannun gwamna ya hito. Shi yasa Usman bin Abil As bai te mutanen garin su na naɗa shugaba ba, sai da ya dawo iskan manzo Allah ce, ya Rasulullahi, ij'alni imama qaumi, ko Imamu qaumi, sanya ni limamin al'ummata. Sai annabi ya ce anta imamuhum, kai al-limamin su. Kaga kenan ashe haƙƙe na jagora. Don mi wata rana wani na iya mamaya guda ƙarfi ya zama jagora, amma shugaba zai kallon ka kana da tausayi, kana da rama, kana da jinƙai a cikin zuciyarka, ɗabi'unku masu kyau ne wanda ya kamata a yi koyi da shi. Don jagora ya kamata a ce yana ɗabi'un da aka koyi da shi. Kana da ya ce eh, to shi kenan sai a baka. Kun gane ko? Yawwa. To yanzu in ka ɗauki irin shugabancinmu na ƙasanmu haka yake. Shi yasa bai kamata ka kamata shugabancinmu da addini ba. Shi yasa ka ganin ko masu addinin ma in sun ka shiga cikin gwamnatin lalacewa suke yi, sai su rikide, sai ka tafi su sai ka rasa. Saboda mi? Saboda da ƙuri'a sarkin musulmi da ƙuri'ar limamin wa babban limamin Najeriya, Central Mosque, limamin Abuja, Da ƙuri'a karuwa duk gudata. Kun gane ko? Duk gudata. Ba shi babban limami ba. Profesa Galadanci shi babban limami, Kano yake. Wani dattijo yana nan, mutumin kirki, wala nuzaki alallahi ahada. Kun gane ko? Ya yi shekaru da yawa shi. Ina ganin shi a farkon vice chancellor na jami'ar Dan Fodiyo. Surukin Shehu Shagari na. To, ƙa'ida ta ya zamanto al'umma, shugaba shi zaɓewa, shi zaɓe al'umma. To yanzu ba haka nan muke yi ba. Shi yasa malamai suka ce zaɓin shugabanci yana ɗauke da wane? Yana ɗauke tsarin ministries, a ce gwamna ka naɗa kwamishina, kwamishina shi ko ya naɗawa. To in aka kai ga wannan matakin, sun ka ce to wajibi na duk wanda ma'aikata ta zaɓa shugaba, al'umma su mai mubaya'a. Kuna so ne ko ba ku so ne? Ya he zaɓe mu, yanzu misali mu mu zaɓe wani. To ga ƙa'ida in gwamna ya zaɓe shi, zaɓen gwamna ya hina mu. Ga ƙa'ida addini muke magana, ba magana son zuciya ba. Amma akwai lokacin da al'umma in sun kai zaɓi, shi kuma gwamna yana iya tabbatarwa. Kun gane ko? Sai ga to al'umma su sun haka cancanta wani ya jagorance su, to babu laifi gwamna ya tabbatar. Amma misali a kaddara gwamna ya zaɓa, mu mu zaɓa, to ga dokar Allah na gwamna za a ɗauka. Haka malamai sun kace. Sannan ga tsarin shugabanci akwai lura da masu rauni. Shi yasa annabi mi ya ce ma wanga sahabin? Yace wa qatadi bi adafihim, yi koyi da mafi raunin su. Kun gane ko? Ashe a wurin shugabanci kuma al'umma gida biyu sun haka su. Akwai masu ƙarfi, akwai masu mi? Masu rauni. Ko mu ce su kasu gida uku. Akwai masu ƙarfi, akwai na tsakiya, akwai wa? Akwai masu rauni gaba ɗaya. Waɗanda an na ƙasa su adaf, mafi zama ƙasa. To in ka taho wurin shugabanci zaka considering ne. Kun gane ko? Kakka dibi mai kuɗi. Yanzu a Najeriya misali, akwai waɗanda albashinsu kuna labarin har yanzu akwai masu ansa albashin 20,000. Eh, 19 ko? Akwai masu albashin 19, hannun Sakkwato akwai masu albashin 19. Kun gane ko? 19. Sannan akwai masu albashin kuma sama ga miliyan 2, miliyan 3. Amma kumanci asibitin su guda wai. Makarantun su na boko guda, gwamnati ta kanuhi. Sannan kakkumance kuma gidan mai guda suka shan mai. Kuma kasuwa guda suka ci. In shinkafa za a sayi, tsohon kasuwa ake zuwa. In omo za a saya, can za a tafiya. In tokan wanka ta, sabulun wanka, can ake zuwa. Duk wani abu za a yi wuri guda ake zuwa a sayi. Jama'a, an kulla gaskiya? Eh? An kulla gaskiya. Akwai masu albashin fa miliyoyi Najeriya, irin alƙalai, manyan alƙalai Najeriya suna ansa miliyoyi, akwai masu miliyan 5, miliyan 6. Kuma wani mata guda gare rak. Eh? Watan gana da ake ciki, naga gwamnatin Najeriya na alfaharin ta kai sojojin Najeriya naira 100,000 albashi. Sojan Najeriya naira nawa? 100,000. Don Allah ku buga mana naira 100,000 kwana 30 nawa za su kamawa? Naira 3,300 da naira dai 30 ko da naira 3. 3,000. Yanzu soja da bindiga ga hannu yana yini naira 3,000. Yana da mata, yana da 'ya'ya, ya bar uwa ta gida. To nawa zai aika ma mata ta da 'ya'ya ne ya kyauta mahaifiya ta cikin naira 3,000, shi ya ce ƙoshi? Eh? Nawa zai ba, nawa, don Allah nawa soja zai ba mata ta kuɗin abincin yini da ita da 'ya'yanta? Nawa zai ci shi? Nawa zai ci? Gwamnati tana alfahari. Nan Christopher Musa to yana alfaharin sun mai da nan maganin Sakkwato hilin su kuwa sun mai da sadda gwamna ya kaddamar da motocin da su na jami'an tsaro. Soja na ansa 100,000. Amma kak kumance in ana samun lebaranci, nawa lebara ka aiki mai ɗauka kankare? 5,000. Lebara na ansa 5,000, in ka buga 5,000 sau 30, naira 150,000. 5,000. Shi kowa soja ma'aikacin gwamnati yana ansa nawa?
Shi yasa wani ɓarawo ya ce wallahi duk labarin da suka samu game da harkar tsaro sojoji ka faɗa mai. Saboda ba su da abincin da suka ci, ba su da kuɗi. Yanzu ɗan da soja na an sa kurtun ɗan sa soja na an san naira miliyan 1, yana an san miliyan 1, tsakaninku da Allah ya kamata ka ji shi cikin waɗanda aka ba 50,000, 200,000 suna ba da labarin, ya koma informer. Yana informanci yana an san naira miliyan 1. Naira miliyan 1 in yana ansar su. Amma sai ka ji an ce wani ya ƙare mulki, ana zargi ne ya saci tiriliyon kaza. Wani na ji an ce shekarar jiya kotu ta ba da umarni a yi seizing ɗin gida ne 48. Gani gani ga BBC. Gidan ɗanai, gidan ɗanai, ƙaramin ɗanai, abin da an ka mai kuɗi cikin garin Birnin Kebbi naira biliyan 3. Naira miliyan 3,000 kenan. Sannan minista ɗaya ya yi. Gida guda, gidan ɗaya ne ba guda an ka ansa ba. Gida guda naira biliyan 3, naira miliyan 3,000. Kuma talakawan ga da ka so a samu sauƙi su ka tausaya mai. To gonar gadon uba ne noma ya samu kuɗin? Eh? Ta Allah zai kawo muku sauƙi? Ai ko ubanka ya yi aikin da ba daidai ba, kaga ana so a hukunta shi, kace ku ƙala. Ba fati guda kake da shi. To in kace don kuna fati guda da shi ka tausaya mai, to shi ma yawan ga ɗan fatin su dole ya yi don abin da ya yi. Kenan waɗanda ba su yi laifi ba, waɗanda a sama yanzu suna sata ba su yi laifi ba, in na wa'ancan gwamnatin sun yi laifi, ba su yi laifi ba. In waɗancan da sun kauce ba ɓarayi na ba, to ko waɗanda kuce musu ɓarayi. In ko waɗancan koyi da ɓarayi na, waɗanda koyi da ɓarayi na, to labudda koyi da waɗancan da na gabata su ma ɓarayi na. Kowane fati ɓarawo yake kuma suna ne ɓarawo, baka iya wanke shi. Ka ɗauke ta haka nan taka tahiya. Biliyan, naira miliyan 3,000, gidan yaro matashi nawa yake ɗauke da shi don Allah? Shi ɗai, gidan mutum nawa yake? Eh? Don Allah ku raba mana miliyan 3,000, gidan miliyan 10 yana zauna ko bai zaunawa? To duk wanda yaro da gidan miliyan 10 sai an ce mai yana da gida. Eh? A na miliyan 2 ba gida na ba, a dai ce miliyan 10. To miliyan 3,000 sai a raba miliyan 10 10, a raba miliyan 3,000 a samu gidan miliyan 10, nawa za a samu? Sai an wa mutum 300 gida, estate za a yi. Estate za a yi shi kaɗai, kuma shi a ƙaramin yaron, wane yana da nashi. Shi yasa don Allah mu daidaita tahiya. Dole a yi koyi da masu rauni. In ana son Najeriya ta gyaru, to a kula da na ƙasa, a tausaya ma talakawa. Ga sunan suna kuka, marayu na kuka, 'yan gudun hijira na kuka, ga rashin tsaro, ga abubuwa sun yi muna yawa mana, a dawo a yi kula. Shi yasa manzo Allah ya ce, "Waqtadi bi ad'afihim," ka yi koyi da mafi rauni. Ka san shi manzo Allah annabin rahama na. Ko? Bil mu'minina ra'ufun rahimun. Shi yasa manzon Allah duk wani shugaba da ya naɗa a duniya, abu na farko da manzon Allah zai mai, sai ya mai wasiya da abu biyu: ka ji tsoron Allah, sannan ka san waɗanda za ka jagoranta. Ka ji tsoron Allah, ko yaƙi za a, sai manzon Allah ya wa shugaba wa'azi, ka ji tsoron Allah da waɗanda za ka yaƙa. Sannan kakkace wurin yaƙin nan ma a ce sun musulunta, wurin an su zakka, ka ce ka anshi waɗanda sun kai daraja. Sai manzon Allah ya ce mai haka nan, hattara ka wa iyyaka wa kara'imi amwalihim. Sai manzon Allah ya shugaba nasiha. Amma mu a Najeriya ɗaya ta kai ga duk mai rauni ƙara danne shi akai. In kana da kuɗi a yi da kai, in baka da ba a yi da kai. Bakin mi kake? Mi kaka iya taimako na da shi? Mi za ka iya ƙara ne da shi? Wai ɗan Najeriya ka wannan tunani. Kuma muna buƙatar samun sauƙi. Shi yasa kun ga talakawa ga sunan suna ta kuka. Yaro ya hito yana bara, sai ɓarawo ya kira shi, ya cika mai ciki nai, ya ɗauki 5,000 ko 10,000 ya bashi, sai ya ce sun nake ha gwada min gidan Alhaji wani, sai ya nuna mai, sai ya taya tai. Banda gobe sai daga ji an ce an to an ɗauki Alhaji. Almajiri ko wani ƙaramin yaro ya nuna shi. Saboda mi an muhari an bar shi da yunwa. Inda yana da abincin zai ci, yana hitowa ya yi bara har a ce gwadi gidan wani ya gwadi. Shi sanda ya gwadi gidan bai ko san abin da ake nufi da gidan ba. Akan haka zai gwada ma wani, dama wanda an ka nuna ma informer ne, shi zai turo ɓarayi su to su ɗauki Alhaji. Alhajin nan mai kuɗi na, ku yi ta bashi kashi sai an baku miliyan 300. Me yasa? Saboda kun ƙi taimakon ad'afu naku, kun ƙi taimakon mafi waɗanda a ƙasa. Duk wanda ya samu muƙami a Najeriya sai ‘yan kaɗan kashi 100 Kusan ka ce 99% nasu gaba mafi yawa, in Allah ya samu ɗigo guda an yi arziki. Kowa in ka ga yana haruru shi ya shugabanci, to sun ya kai shi wa al'umma ɓanna. Kun gane ko? In yi ɓanna shi kenan. Shi yasa za ka ga cewa abubuwan duk sun ka lalace muna. An ce lokaci ya riga ya yi ko? To Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa mana shugabanni managarta. In ma suna da kurakurai, Allah ka shirya su, Allah ka dawo da su akan sawaba. Wanda duk za ka ba mulkin mu, ya Allah, cikin zaɓen da za a yi nan gaba, ya Allah tabaraka ta'ala, ka sa wanda za mu samun sauƙi gare shi na. Allah ka kawo mu Najeriya sauƙi. Allah ka sanya mu Najeriya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.